Salamu alaikum ya al'ummar Najeriya. Na yi wannan bidiyon ne domin in jinjina mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa namijin ƙoƙari da yake wajen sauke hakki da Allah ya ɗora masa na talakawan Najeriya. A wannan rikici ko kuma zanga-zanga ta EndSARS ta zo da abubuwa guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mummuna. Mummunan shine ta zo da ta'addanci da kashe-kashen rayuka wanda ba kyau. Na biyu kuma ta tona asirin gwamnonin jihohin nan ko kuma gwamnonin ƙasarmu waɗanda Buhari yake sauke hakki na kansa a kansu domin su kuma sauke talakawa suke ƙi. An yi iska, mun gane yanzu abin da ke ƙarƙashin kaza. Gwamnoni, ana ba ku grant kuna cinyewa, babu ruwa, babu wuta, ba hanya, ba maganar lafiya, ba maganar ilimi, ba maganar aikin yi, ba maganar tsaro. Abincin ma da shugaban ƙasa ya ba domin ku biyo talakawa ba za ku ba su ba. Me za ku yi da shi? Kun fi ƙarfin wannan abincin fi sabilillahi. Ku wane irin mutane ne ne? Me kuke ɗauki zalunci ne ne? Kullum kuna gani kuna da kariya da duk abin da kuka yi ba wanda ya isa ya hukunta ku, shi yasa kuke abin da kuka dama. Wani wani irin fitina ne, wani wani irin masifa da bala'i ce. Ko saboda kun ga mu musamman mu a arewa, saboda addini ya hana mu tarzoma da zanga-zanga, shi yasa kuke mana taka kama karya, kuke mana abin da kuka dama. To wallahi tallahi ku sani, wallahi ku sani, idan kuna ganin wannan ne dalilin da yasa kuke mana kama karya, kuke cin hakkinmu, na rantse da Allah hakkin wata zai tsaya a wuyan ku nan. Ku tuna kafin ku wasu gwamnonin sun zo sun wuce, yau ina suke, me matsayinsu? Wasu suna kan mulkin suka mutu saboda ba su ƙarfin Allah ba. To wallahi tallahi ba za mu yafe muku ba, ko kun nemi mutuwa ba za mu yafe ku ba, domin kuna yi ne da gangan domin ku musguna mana, ku kuntata mana, ku cutata mana. Mun zaɓe ku ne domin ku mana mulki na adalci. Mun zaɓe ku ne domin ku kyautata mana. Mun kau da wasu ne saboda muna ganin ba za su kyauta mana muka kawo ku. Musamman a jihar ta Bauchi. Na ji wani kwamishina yana cewa wai sun raba palliative, sun raba palliative. A ina suka raba? Yadda 'yan social media suke da zumuɗi da giɗi, ko mai gwamna ko tari gwamnan sai sun yi posting a social media. Ina ne suka raba palliatives ɗin da 'yan social media nasu ba su yi posting ba? Ina ƙalubalanta wannan kwamishina ya nuna mana ko da local government ƙwaya ɗaya ce inda suka je suka raba wannan palliatives ɗin inda 'yan social media na suka yi posting. Kar ku rena mana wayo, kar ku rena mana hankali. Kar ku bari kawai don muna biyayya ma addini ku mai da mu bayi. Wallahi mu ba bayi ba ne. Mun san hakkinmu, mun san 'yancinmu. Kuma za mu iya bin sa ta musuluncin mu karɓa abinmu. Amma za mu muku gargaɗi, za mu muku kashedi, ku gyara. Shugaban ƙasa, matsalar mu da kai yanzu ƙwaya ɗaya ce, shine rashin tsawatarwa. Duk mutanen da ka ba su muƙami ka sani ba sa taimakon talakawan ƙasar nan. Da haka idan ba su taimaki talakawa ba ka sauke su, ba su da amfani. Ba su da amfani. Gwamnonin da ke ba su hakkin mutane idan sun cinye, ka san hakkin mutane, da haka cinye hakkin mutane abin da laifi ne da ya cancanci tsigewa. Idan 'yan majalisun su ba za su tsige su ba, to shugaban ƙasa ka hana su kuɗin da suke mana izgilancin da shi. Sannan kuma ka daure ka baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, shine zai rage wa'annan azzaluman ƙarfi. Ina fata shugaban ƙasa zai samu wannan saƙon. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ƙasar mu Najeriya.